Mai tambaya yake cewa wancan tambaya ce ta wancan satin da ba a amsa ba, wanda aka ce sai rana haka wanda amsa ta.
Na'am. To.
Yake cewa tambaya ta malam shine, da Allah menene abin da ya haddasa yaƙi tsakanin Sayyidi Ali da Mu'awiya? Sannan kuma menene matsayin Mu'awiya, sahabi ne ko ba sahabi ba ne ba? Wasu sai ka ji suna zagin sa. To muna buƙatar malam dan Allah ya mana bayani.
To kana ji ko tsaya ka ji, duk wa'annan maganganun duk shirme ne.
Na'am.
Kullum an ce kaffa lisanakum amma shajara bainahum. Sabon annabi ku kama harshen ku, abin da ya gudana tsakanin su kun shiru da bakin ku, ku daina shiga abin da ya fi ƙarfin ku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu'awiya sakataren annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
A gaban annabi ke zama ya rubuta Qur'ani in an saukar.
To.
Ya za ka yi da shi? Ko da abin da za ka yi masa?
A'a.
To karatun yana da tsawo ne, karatun mai tsawo ne. Kuma wallahi azim ka ji na rantsuwa, Mu'awiya ya so Fadima, ya so Aliyu, ya so Hassan, ya so Husaini, ya so duk ƴaƴan Sayyidi Ali. Amma da Allah ka je ka siyo littafi a kasuwa, Nurul Aini fil Mashhadul Husaini.
Na'am.
Nurul Aini fil Mashhadul Husaini, ni na ɗau littafin da wannan na karanta shi.
Na'am.
Ka ga ma waɗanda suka yi laifin, in so kake dai ka kakaba musu laifin, to sai wannan littafin. To haka ne ko?
To.
In so kake sai ka yi kaza. Mu'awiya sakataren annabi ne, amma ƙarshen mu'amala da aka yi abubuwan da za a yi, Yazidu ɗan Mu'awiya ya za a yi? Allah ya ce wala tazala waziratun wuzra ukra, baka Qur'ani ce ba ne?
To.
Ba za ka yi laifi Allah ya ce in bai wannan ba. Ɗa da uba sun zo gun annabi ce waye wannan? Ya ce ya Rasulullah ɗana ne. Ya ce shikenan, ba zai laifi Allah ya kama ka ba, ba za ka yi laifi Allah ya kama shi ba.
Kai. Allah.
Yazid ɗan Mu'awiya shine wannan an zo fadar manzo Allah, in Hassan ya zo zai ɗauka sai ya gudu haka. Mu'awiya sai yake cewa ya Rasulullahi, ya na ga ko yana ɗaukar su ya haro na an yi zo nan. Sai ce eh, wani abu ne zai faru a kansa mara kyau, zai ɗaure gindi.
Kai ya.
Sai annabi sun kuda kai sai hawaye.
Kai.
An gane? To ɗa ne shi a gun Mu'awiya shi wannan Yazid ɗin. Ni ba na son irin wannan maganganun ne gaskiya, ko ba haka magana ce wata iri, magana ce a murɗe. Amma na gaya ma Nurul Aini fil Mashhadul Husaini, shi zaka je kawai karanta. Na san shi ma ka so ka je gaban malami yana karanta ma yana yi maka shedi, ko ba haka ba?
Ha. Gaskiya ne.
Yana cewa amma ka kula fa ka kiyaye. Wallahi Mu'awiya mutumin kirki ne, sakataren annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma duk da wannan abun ya faru sai da ya ce ma zai iya kashe Yazidu, annabi ce ai ko zai al'amuru, sai ya yi wannan aikin baka isa kashe shi ba.
Kai.
Duk da komai aka yi aka gama, ba shi ne halifa, shi ne sarki na ƙarshe ba Mu'awiya ya zauna a Damashka ya zauna. An gane?
Na'am.
Sai dai Ali na Iran. To bayan duk an yi abubuwan da aka yi dai mauda kan Mu'awiyan da suke tambaya a kansa, sai ya zama shi Mu'awiya yana can yana ɗa Yazidu ibn Mu'awiya, akwai Zaid bin Zayyad abokinsa ne, aka yi musu ummali gwamnoni ɗaya a Kufa da ake ce mata Karbala. Za ka ji suna cewa Karbala gari ne, tsakani ne ga Damashka ga Kufa ga Karbala, tsakiya ne jikin wani ruwa. Nan duk aka yi rigimar da za a nan aka yi a wannan Karbala ɗin, a nan aka yi abin da za a yi. To Sayyidina Husaini, Sayyidina Hassan suna zaune a Baitullahi Harami.
Na'am.
Dama nan suka tare duk wanda ije maka su ne wanda za a kai ziyara a ce ga jikokin manzon Allah wanda ba gaure a cikinsu, wannan da wannan uwa ɗaya Fadima uba ɗaya Aliyu kakansu manzon Allah wayannan kuma ƴaƴansu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To abin da ya faru da bashi guba da aka shi Hassan duk ba sai na faɗi wannan ba, da wanda suka yi aikin an gane. Sai Husaini ya saura, ya zama shi ake ta abubuwa, ya haddace Alƙur'ani, ya bibiyi sabon annabi, ya karɓi hadisai da yawa. Can sanda manzo Allah ya fati shekara sanawa an wa Fadima aure shekara 9 a Madina. Shekara ta ɗaya ta biyu ta samu ciki, ba 11 ba, a cikin 10 an ɗaya biyu saura nawa?
11.
8. To aka haife shi shekararsa 8. In bar da annabta ma shekara 8 me za ka yi? Ai dan ya shafo gidan fahimta ne. Shekara 8 ai kaga yaro ne ai.
Dan na ji wani ya taɓa cewa da ka sai bai da hadisi, na ce a tsaya da Allah ka ji, ni ba aka na ce ma ba. Na karanta kissa tarihin Hassan da Hussein, na ga iya zaman su da Annabi gashi shekara 8, kuma shekara 8 na ai kaga mutum shekara 2 an yaye shi, kaga saura nawa? Saura 6. To wannan shidan fa ita ce ta dan wayan ma. Ka san ana so in za ka yi lissafi, ka yi lissafi da abin da yake tafiya ne, ba kawai kansa za ka ɗauko ba.
Gaskiya ne.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala shi suna nan a zaune yau da gobe, sai Husaini sai ce Asma'u, ina Umma, ina Zainab, ina Ruqayya? Ya tattara ‘ya'yan Hassan da ‘ya'yansa ya ce ya kamata mu kai wa Mu'awiya ziyara, yana can yana shari'a da Qur'ani, mu ko muna nan. Su 35 aka ɗauki dawakai za su fita. Mutanen Makka ya ji kan manzan Allah, ya za ka wulaƙantar da Maka, in ka tafi ta wulaƙanci ba komai a cikinta.
Sallallahu alaihi.
Ya ce ziyara zan kai, kuma baba ya ce a rinka ziyara. Sai di Ali kenan. Suka rako shi ya zo Madina, ya zo kabarin manzan Allah, ya yi ziyara, ya shiga gargadi wajen sai da Fadima ya kai ziyara, sannan suka ɗau hanya.
Sallallahu.
Ma'auji labari ga Husaini nan da Ahlul Bait sun taho daga nesa, isa askarawa da manyan makamai ce a je a taro su a sa su a tsakiya, kuda kai ita taɓa wannan area tasu.
Na'am.
Ka je ka ɗauki nurin aini fil mashhadul Husaini kamar idan na gaya ma.
Gaskiya ne.
In baka gani baka ce ne wa annabi ƙarya da yayansa, ka zo mun da shi nan littafi.
Na'am.
Ka san ni in na gaya ma abu na tabbatar da na gan shi, ko ba na so in rakito ƙarya kawai dan ka so ne in zo in cuso ma in ce ga abin da ya faru.
Wane?
To me amfanin ƙaryar?
Gaskiya ne.
Haramun ci.
Na'am.
Ƙarshen mu'amala suka shigo, Yazidu ɗin nan ɗan Mu'awiya sai kallo Husaini in daka masa harara. Kaga na gaya ma Yazidu ɗan Mu'awiyan ne, ai da shi aka yi rigima ba da Mu'awiyan ba. Su kuma da suka sai suka haɗa da Yazidin da Mu'awiyan da Usmanu Banu Umayya ne suka tattara suka musu kuɗin gora kawai, har alƙulu suke ta tsine musu. Kaga to ba haka ake ba. Ga abin da Allah kuma ka ɗauka ka je ka karanta, malamanka sun buɗa, ka je an fasara maka, ka zo kai abin da baka da hujja a gun Allah. Me amfanin ka riƙe rashin hujja? Alƙur'ani hujjatul laka aw alaika. Kuma ka ɗauki ɗaya ba me amfanin sa? Mu'awiya wallahi ya rasa inda sai ya ce da baban Yazidu, ke ku fita daga gidan nan, duk ku fita. Ifid da matansa da ƴaƴansa, isa aka share gida aka gyara, ce ga masu gidan gaskiya sun zo, Husaini ku kai da iyalinka.
Allahu Akbar.
Sai Yazidu ya ce yanzu baba akan wannan yaron, sai ya ce kai baka da hankali ashe duk duniya ba kamar wancan.
Gaskiya ne.
Wancan zallan annabi ne gashi nan kana kallon haka ya ce masa, ashe mahaukaci ne kai, yake ga ɗan cikinsa haka.
La ilaha illallah. Ƙara lafiya. Kai.
Da Allah shi yayi kome ba.
Yayi.
To yaya dan kawai ɗanka ya zo ya ɓarna, sai kuma kawai a rakito ɓarnar sai a cusa ma a ce kai ma kayi. To ba haka ake yi ba. Ana so ka zama adali kullum. Allah ma ku za su sake cewa wancan kafara in sun ce ku yi musu adalci ku yi, ina son masu adalci.
Gaskiya ne.
Kaga dai kafiri ai a ce ma ai ma komai. To wallahi wannan abu da na gaya ma haka yake a rubuce a littattafan Ahlus sunna wanda suka sa littafin hannu. Ƙarshen mu'amala da aka zo fa da aka zauna, askara Mu'awiya duk sun zo, sai ce salamu alaikum jama'a, ga gidan manzon Allah fa ya zo.
Sallallahu alaihi
Kun ga wannan na sha ganin sa ina gaban annabi, ni sakataren manzon Allah ne. Na sha ganin annabi ya ɗauki wannan ya sallah, na sha ganin annabi yana goya wannan, na sha ganin annabi na tsotsar bakin wannan, na sha ganin annabi ya ce qurrata aini qurrata aini, sanyi ido na kai ne Hussein. Yace na ji annabi da kunne na ina faɗar wannan. Saboda haka ya zo wannan gari, wallahi ba zan kuma taɓa alƙalami sai abin da kace Hussein. Ga Yazid a zaune. Shi Yazid gani yake Hussein zuwan da kamar ɓace wannan sarauta zai yi, sai ya ɗauki gaba gadan gadan sai ya cusawa Hussein. Ka ji ba abin da ya faru. Ice kuma wallahi ba zan ja aya Qur'ani ba sai abin da ka ja, ba zan kuma shari'a ba Hussein sai abin da kai. Ka ji wannan magana. Shi sa ka ji na ce wata magana ba na so ne, amma iya ɗan nan wajen ina gaya ma yanda yake a rubuce ne. Duk da a gama sai Mu'awiya ya kama rashin lafiya, ya tabbuke shi ya suma, sai ce a kira Yazidu. Aka kira Yazidu ɗansa, ya ce Yazidu, ya ce eh ban da lafiya, in na tashi to in ban tashi ba to zan baka wasiya akan Husaini. Idan ka saba masa ko ka harare shi Ko ka gwale shi ko kai ma kallon da bai kamata ba, kada Allah ya tashe ka a zuri'a taron alkiyama. Allah ka shaida ba na son wannan ɗan na akan wannan jinin na annabi. Na rantsi da Allah kai faɗa. Kuma ka je ka karanta kuma sai ka zo ka zage shi. Ai da ka ga ya faɗi saɓanin wannan, yawwa kana da hujja, amma kai baka ga saɓanin wannan ba. Kuma na gaya ma littafin nan ba ku da littafi ma sama da Nurul Aini fil Mashadul Husaini. Shi ne na yanko kan Husaini ku dama da Hausa. Shi za ka je ka ɗauka gwagwarmayar da aka yi. Ai baya duniya aka yi abin shi Mu'awiya baya duniya ma gaba ɗaya. Sai ce to baba, na ji ka bibita shi, amma in ka mutu, ike cewa da babansa fa shi zai gaje ka ko ni? Sai ce ah, kai za gaje ni. Haka annabi ce wani baya gadon wani sai ɗansa, ko ba haka ba? To wa zai hawa lifa? Ya ce kai za ka hau. Ya gyara magana ko bai gyara magana ba? Sai Hussein haka to kaji ma za ka tafi Madina, ka tafi kawai. Sai gangara. Kuma wasu sun ji shi kaɗan daga cikin mutane yake gaya Hussein haka, in za ka tafi Madina sai ka tafi, ka ji abin da baba ya ce, amma wai in ma mulki ya zo samu to ba haka ba ne. Shi kuma Muawiya ce mulkin nasu ne, to sana maka ga masu mulki sun zo, haka ya ce Mu'awiya. To a taƙaice Mu'awiya iwarke sosai, cuta ta biyu ta zo masa ta dakar ta dakar, i kuma kiran ɗansa ya bashi wannan wasiya, sai ya mutu. Shi Mu'awiya ya mutu a Damashka. Ran da ya mutu ranar Asma'u ta wata ce da Husaini, Husaini ce nan, ta ce ko za mu tafi maka ne mu tafi gida. Kaga tun da ran babansa kaga yadda ake, to yau ba uban wanda zai matsawan ba shi ba. Sai aka zo aka wanki Mu'awiya. Husaini ya zo shi ma ka yi zauna gun za a yi masalla, aka ce ina Yazid dan Mu'awiya, wa zai sallah? Sai ce Zaid bin Zayyad shi zai masalla. To suka ce ga fa jikan annabi, ce ku kuka san wannan ba mai masa Zaid bin Zayyad iki ga Husainin yake masalla. To yanzu ka zo ka tambaye ni kan Yazid da tarihin sa duk zan gaya ma, ko ba zan ɓoye maka ba. To haka ne ko ba haka ba? Wannan shi za ka yi wa wannan an tambaye ka ina ganin ce gashi da koja, kaga shi kenan. To ƙarshen mu'amala wallahi da aka yi sallar aka je za a kai shi, kowa ya tafi, Usaini ya tsaya a gun, ya ce ka sadar da zumunci, duk abin da kakana ya faɗa manzo Allah baka kauce masa ba. Allah ya ma rahama, Allah ya ma albarka, Allah ya sada ka da kakana, Allah ka sa in ka ji ran alkiyama mu haɗa ka faɗa da ka faɗa an ba da shi da gaban annabi. To ka zo ka zage shi, ka ce ai shi sa ɗansa ya ɗa zai sa babansa, ai uba ya sa ɗansa, ya ce je kai ka tsokano abin da ya fi ƙarfin ko zai yi. To kaji aka zo aka bi aka gama komai, da suka dawo gida sai aka ce za a yi walima ƙaddamar da Zaidu Yazidu ibn Muawiya a zaman matsayin babansa. Aka zo aka yi taro, aka yanka raƙumai, aka yi komai. Sai ya ce da yaransa duk abin da kuka ci ku je ba wancan gidan, ai dama gidanmu ne. Shi yasa na tambaye baba na ce shi zai gaje ka ko ni, dan ya san zai bar gidan. Hikimar tambaye, ka san babansa ba ya ce duk su fita matan gidan, har babansa aka kora da gidan. To shi tunaninsa kar i zauna kawai. Asma'u tana sai daga an jefo ƙashin raƙumi tas, ta ce Hussein na gaya maka. Sai ce ku ban takarda. Sai rubuta wasiƙa daga hannun Husaini ɗan Aliyu ɗan Fadima ƴar manzon Allah. Bayan haka muna so kai mana izini za mu koma maka, dama daga can muke ziyara maka babanka. To tun da yau fati za mu koma. Sai aka kaiwa Yazid ɗan Muawiya, da ya karɓa sai ce ku juya bayan takardar. Ba ma a ɗauko, a'a, a juya bayan takarda. Aka juya, sai ce wasiƙa daga Yazidu ɗan Mu'awiya ɗan Abu Sufyanu ɗan Harba, asalin sarakunan Maka. Ka san sarakunan Maka ne. Ko ka zauna ko kar ka zauna, dama ba na kawo ka ba, wannan ka zo dan shi ya mutu. Ya ce a rufe takardar a kai mas. Ana kai mai yana karanta hawayen sai da ya jika takardar. Kuma ya ce duk wanda isa ke ba su doki ko raƙumi don ya rage musu raɗin tafiya, shi da su ne. Wallahi sai dattawan sabbai ne suka ɗauki raƙuman suka yi tafiya mai nisa da gurasa ta alkama da cikui da dabino, suka je can suka tara hanyar su sai ne tun safe suke tafiya har yamma. Sai ne suka ce kai haƙuri, bayan da zami wannan ka ƙarasa a kai, wannan kuma kayan abinci ne, ai haƙuri, ai haƙuri. Suna kuka yana kuka. Da matsala ko ba matsala? To wannan ta sa sai ya ɗauki Zaidu bin Zayyad Sai ya sa shi gwamna a Kufa nan Karbala inda za a yi badakalas. Sai ce kai na san irina ne, baka da tausayi, duk wanda na ce ka kashe za a kashe shi. To anan zan tsaya. Ba kyau nan wajen, to ai gaskiya ne, nan wajen ba a taba shi. Nan ne gaji ana cewa Karbala kaza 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 kaza, to anan aka yi badakalas. Allah ka tsare mu. Yasa kullum nake cewa da ƴan uwa ba ku san abin da ya faru ba. Duk nan da ba ma taɓa wannan shashin, na san wasu abubuwa a wajen. Amma sanin ka faɗe shi daɗa har tsakan al'umma za ka mai amfanin wannan. Wanda ya abun ya tafi can ya ji ya riski in bala'i ne ma yana kansa. To me amfanin ka zo ma ka ce sai ka tono, sai na tono abin da ya faru kaza kaza da sauran, ba haka bane. Allah ka tsare mu. Shikenan ko? To a gurguje.
Yanayi dai na lokaci. Sai mai tambaya ta biyu ke cewa malam ya halatta idan mutum shi kaɗai ne a cikin ɗaki yanayi na zafi zai iya yin sallah ba wai da cikakken kaya ba da sauransu?
To ai Allah ya ce ya ibna Adam khuzu zinatakum inda kulli masjid. Haka Allah ya ce a Qur'ani, ya ku yayan Adam ku sa kayan ku tsarkaka in za ku zo gabana ku yi sallah. To kuma kai sai ka zo kai tsirara? Ai ba a yi. Ai ƙuryanan in ka ga an yi sai da wani dalili. Ana sallah tsirara a fili ma an ta kama, amma ba ta kama ba za a yi? Ba a yi. Yanzu sai ka je daji ka cire kayanka kana wanka, sai kura ta wata laɓe kan kayan, sai aka yi kiran sallah, za ku yi? Kuma an ce kai sallah, ka bari lokacin kai fice don wancan kuras. Sai ka fita ka tsallaka can, kai sauri ka tada sallah tsirara, kai sallah ka Allah ya karɓa tamkar da kayan ka ne. In ku uku ne ko ku huɗu ne, ɗaya ma ya limanci, koma bayan bishiya dan kada isin ku ya kuma. To haka ne ko? Haka aka ce. Haka malaman fiqh suka ce. Suka ce in da yawa ne shi koma bayan bishiya, ko ku zo bayan bishiya ku yi sallah, ba mai ganin ku, ko za ku gan shi, to kar isin ku ya matsala ta zo, ku ga matsala. To haka ne ko? Kaga wannan lalura ce ta kama ai tsirara, amma gaskiyar magana ba a yi. Da ma ya ce singileti doguwar riga ce, ba komai dan yayi wannan, ko kuma ya sa gajeren wando wanne ya rufe ma gwiwa, sai ya sa kuma riga ko da nan ba hannaye in zafin yake ji, ya soci sai ya sallarsa, ya rufe cibiyarsa, ya rufe gwiwoyinsa. In dai ka rufe nan ka iya sallar, amma ka tuɓe kawai tsirara ai bai kamata ba. Eh, an gane. To sai me? To Allah sa na ba wata magana ko? To Allah saka muku da alheri. Duk wanda ya zo nan Allah ka biya bukatunsa. Duk wanda ya zo nan Allah ka faranta masa. Wanda kake yanta a wannan wata Allah ka sa duk ka yanta mu nan da iyayenmu. Farman Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Allah ka sa ƙarshen mu kyakkyawa ne. Iyayenmu da muke tare Allah ka musu albarka, ka ba su lafiya da zaman lafiya. Wanda duk suka rasu Allah ka musu rahama. Wannan gari da gefukansa Allah ka sa albarka.
Na iya sanarwa cewa yau za ka yi fita gidan mai unguwa wanda Allah ya
Ya ne su ko?
Ƙara lafiya.
Ka ɗora musu nauyi. An gane ko? Saboda haka duk wanda yake nan Allah ka faranta masa. Allah ka sada mu da annabi. Shi alhaji ya ɗauki nauyin wannan abu yake ta kai kawo, Allah saka masa da alheri. Allah ya biya bukatunsa. Allah ka faranta masa. Mahaifiyarsa Allah ka bata lafiya da zaman lafiya. Allah ka sa an dace alfarma annabi alaihi salatu wassalam. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. To a cika da addu'a. Masha Allah.